French kashi na ɗaya, feji na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. To Malam Zaid, laifin me ta maka? Malam ya tambaye shi dan ya san a iya sanin a iya tsawon rayuwar Zaid ko sau ɗaya bai taɓa gigin wasa ya ce zai magana, yana son magana da Nasirin ba. Amma yau sai gashi yana neman ta da ne zai magana da ita. To gaskiya abin ya ba shi mamaki kuma ya san ba banza ba. Girgiza masa kai Zaid ya yi sannan ya ce, "Ba komai uncle, kawai za mu yi wata magana." Murmushi kaɗan malam ya yi kafin ya juyo ya nufi cikin gida yana faɗin, "Mu je to, bari na kira maka ita." Ba musu ya bi bayan shi suka shiga cikin gidan. Malam na sallama. Daidai lokacin Abdul ya fito daga cikin ɗakin shi sanye da jallabiya fara, alamun shi ma masallaci zai je. Yana ganin Zaid ya saki murmushi ya ce, "A'a, yau ango ne cikin gidan namu." Ya faɗi haka cikin zolaya. "Kai, dan Allah ya isa haka, je ka kira mai Nasirin, yana son yin magana da ita." Malam ya faɗi haka. Ba musu ya taka ya shiga bedroom ɗin Nasirin yana sallama. Yana shiga mama na fitowa kuma daga toilet. Tana riƙe da buta, tana ganin zai tsaye a gefen malam. Ya riƙe hannayen shi kwanci, ya kewaye hannayen shi a baya ya riƙe, yana kallon gaban shi. Ta saki murmushi ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Malam Zai, sai yau aka yi niyyar dawowa gidan namu?" Ko kallon inda take bai yi ba, ya ci gaba da tsayuwan shi. Tana gama rufe baki, Abdul ya fito daga cikin bedroom ɗin su Nasirin, ya ƙaraso gefen mama ya tsaya yana faɗan, "Ga ta nan." Ya kai ƙarshe yana nufar ƙofar ɗakin, yana nufar dai ƙofar gida tun da fita zai ko. Yana rufe baki Nasirin ita kuma ta fito. Ta fito daga cikin ɗaki tana sanye da hijab blue har zuwa ƙasa. Ta ƙaraso ta tsaya gaban shi ɗan nesa kaɗan tana faɗin, "Gani Abba, lafiya yake nema na?" Daga kafaɗin shi malam ya yi kafin ya ce, "Ni ma ban sani ba. Zai diga tana an kirawo maka ita." Ya ƙara faɗan haka yana dawo da kanshi kan Zaid da ya zuba wa Nasirin ido. Shi kuma Zaid sai ya ɗauki dogon lokaci kafin ya tako ya ƙaraso a gabanta. Hankali cikin izza ya tsaya gaban Nasirin ya zuba mata ido ta cikin glass ɗin shi. Yadda ya ɗauki wajen good 2 minutes kafin ya kai hannun shi slowly ya zame bakin glass ɗin shi. Jim Nasirin ta ji gabanta ya faɗi. In ƙaramar razana ta yi don ganin waɗannan hazel ears nashi. Wai, hazel eyes nashi. Gashi sai wani kalli suke saboda hasken rana. Tana haka ta jiyo wannan zazzakan muryar tashi yana faɗin, "Ban san abin da na maki ba sai ka tsane ni haka. Sani na tun lokacin da muka shigo gidan nan ko kalma ɗaya ba ta taɓa shiga tsakanina da ke ba. Amma yau sai da kika sane miki magana ba don ina so ba. Kamar yadda kike ji na a yanzu, ni ba kurma ba ne. Ina magana kamar yadda kike magana, sannan kuma ina gani kamar yadda kike gani. Ina kallon, ina ganin ki yanzu haka kamar yadda kike gani na tsaye a gaban ki. Ban zo gidan nan don faɗa muku ko ni waye ba. Na zo ne kawai don share tantamar da kuke ko kuma don na share muku kallon da kuke min na ni kurma ne kuma makaho. Shekara 5 kenan da na zo Najeriya, kuma a nan Kano na sauka. Lokacin da na shigo nan ba na jan Hausa, daga Turanci sai Larabci, kuma ba kowa ba ne ke jin su. Dalilin da ya sa ni dinga yin shiru, dama can ni ba ma'abuci magana ba ne. Shi yasa duk wata magana da zan yi sai dai na yi ta da hannu. In kuma ka tambaye ni in girgiza maka kai. A haka mutane suka fara ɗauka ta kurma, har ku kuka zo kuka same ni a haka. Sannan kallon makaho da kuke min, na san ya samo nasara ne da zama da nake da baƙin glass a idona. Shi kuma yana saka shi ne don rufe idona, saboda a nan Afirka ba kowa ke da irin idanuwan da nake da su ba. Haka na tsoratar da mutane, har kai suna min wani kallo da wani dalili na can daban. Shi yasa nake saka glass ɗin. Sandar da kike gani ina yawan rikewa kuma." Ya kai ƙarshe yana saka hannun shi cikin aljihun shi ya ciro wani abu mai kamar remote. Yana danna shi nan take ƙwarai wata ƙara, ya ƙara tsawo ya koma kamar sanda. Sannan ya ƙara danna wani button ɗin, sannan sandar ta ƙara irin button ɗin da ya danna a farko. Sai sandar ta ƙara komawa yadda take a farko kamar remote ɗin. Sannan ya kalle ta ya ce, "Duk wani mummunan zato da kike yi a kaina, yau na tabbatar maki da gaskiya ta, don haka zaton ki ba gaskiya ba ne. Nan gaba zan so ki fara sanin mutum kafin ki kaskantar da shi. Ba zan faɗa miki waye asalin ni da za ki yi mamaki kuma ki dawo kina tambayar kanki da abin da ya kawo ni a nan. Shi yasa amma ba zan shi yasa ba zan faɗa miki ba. Na sani kwakwalwarki ba za ta iya ɗauka ba, shi yasa ba zan faɗa miki ba. Amma na baki wannan a matsayin assignment, ki je ki bincike, ki samu cikakken sunana, samu tarihin rayuwata. Za ki san wannan wane ne wannan Zai ɗin da ke gabanki a tsaye. Sai ki zo ta faɗa min, na maki alƙawarin zan maki kyautar dukiyar da baki ba jikokin jikokin ki ma sai sun ci albarkarta. Yana gama faɗin haka ya mai da bakin gilas ɗin shi ya juya ba tare da ya ce komai ba ya bar gidan. Na ya bar Nasirin tsaye cike da baki tun lokacin da ya fara magana har ya ida. Sai da ya fita ta juya ta kalli mama ta kalli malam. Tana shirin magana Abdul ya riga ta yace, "Nasirin, me kika ma Zaid kuma?" Cike da mamaki ta ce, "Yayi Zaid ban yi mai komai ba." To ba kai mamakin yadda yayi Zaid ke magana ko dai kunnuwa na ne ke jin haka. Malam ne za su amsa da cewa ba kunnuwan ki bane, dama Zaid yana magana kuma yana ji, yana magana kuma yana gani dai. Dan a sani na bai taɓa buɗe baki ya ce miki shi kurma bane, kuma bai faɗa miki shi makaho bane. Ni dai a sani na baya yawan magana, amma dai bari zan tambaye shi. Kai Abdul, wasu mu tafi masallaci. Ya kai ƙarshe na juya ya fita gida. Shi ma Abdul saka ya yi bayan shi. Suka bar mama da Nasirin tsaye suna ta faman mazurai. Ita ma na rufe gwiwoyin hannun ta suka yi lokacin da ta ji zai na magana. Sai yanzu Nasirin ta tuna da kalmomin da ina yake faɗa mata. Wai Nasirin ya faɗa miki yaya zai kurma ne, kuma shi ya faɗa miki makaho ne. Idan ina ya ta san ba makaho ba ne, shi yasa take son shi. Nasirin na shirin magana mama ta riga ta cewa, "Kar ki tambaye ni, abin da kika ji shi na ji." Tana gama faɗa haka ta juya ta shige ɗakin ta. Ita ma Nasirin juyawa ta ta koma ɗakin ta. Zuciyarta na dukan uku uku kamar wadda ta ga abin tsoro. Inaya tana jin ya fara takawa ya bar ɗakin, ta bi bayan shi da kallo. Ta sai da ya fita ɗakin, sannan ta miƙe tsaye ta gyara komai na cikin ɗakin, sannan ta shiga ta yi wanka ta shirya cikin wando palazzo pink color da riga zuwa gwiwa white color. Ta saka ɗan ƙaramin hijabi zuwa ƙirji. Halin ta fito nan ta ga babu kowa da sun tafi, sai ta wuce kai tsaye kicin don ta shirya musu abinci. Misalin ƙarfe 5 ta kammala girki, ta shirya komai saman dining table, sannan ta gyara gidan tsaf har da bedroom ɗin Musa. Ta wanke toilet ɗin ɗakin har da harabar gidan sai da ta fito ta share, sannan ta koma ta fesa gidan turare. Sai wajen kiraye-kirayen sallan magariba ta koma ɗakinta, ta yi wanka, ta ɗora arwala, sannan ta soya kayan jikinta. Ta saka gown mara nauyi purple, sannan ta saka hijab har ƙasa shi ma purple, sannan ta gabatar da sallarta. Bayan ta gama ta zauna yin karatun Qur'ani. Ta kammala ba sai da aka yi kiran sallar isha, tashi ta gabatar da sallah. Misalin ƙarfe 8 na dare tana zaune cikin falo, ta cire hijabin jikinta, ta ajiye gefe, ta saki gashin kanta, gashi baki shar, gashi ya zubo har bayanta. Kun san Fulani fa ba baya ba wajen gashi, bari uwa uba ba Fulatana haka ne. Hakan yasa ina ya take da gashi. Tana zaune tana kallon Arewa 24 TV, duk hankalinta yana kan TV da ana shirin mata a yau. Tana haka ta jiyo sallamar Musa. Da ɗan murmushinsa kafin ta amsa sallamar shi, tana yi masa sannu da zuwa. Murmushi yayi kafin ya tako a hankali ya zauna kan sofar da ke fuskantar ta. Yana zama Zaid ya shigo falon yana sallama can ƙasa ƙasa yadda shi kaɗai ya san, ko kuma ce shi kaɗai ke jin abin shi. Abun mamaki sai Musa ya amsa sallama, dan ya san abokin shi da ya shigo wuri bai sallama ba, ko da kuwa ba wanda ya ji ta. A hankali ya ƙaraso ya zauna, ya ƙaraso cikin falon ya zauna gefen Musa. Sannu da zuwa ina ya ce mashi tana murmushi. Inda masa kai kawai yayi, tana kallon ta cikin bakin glass kamar bai taɓa ganin ta ba. Yana haka ya tsinci muryar Musa yana faɗin, "Baby, ne fa aka girka mana, ni fa yunwa nake ji." Da sauri zai ya juyo ya kalle shi, juya ya kalli ina, sai gani ta saki murmushi. An miƙe tsaye ta ɗauko hijabinta ta saka ta ce mishi, "Ya Musa, ni fa tun ɗazu na kammala, ina zaman jiran ku." Ta gama faɗin haka tana shiga dining room. Miƙewa Musa ya bi bayan shiga bedroom, ya shiga dining room ɗin, ya za kujera ɗaya ya zauna, sai bincike yake da idanu. Shi kuma zai riƙe kallon sa yake. Wata zuciyar na ce mashi ya tashi ya shaƙe Musa ko ya rage zafin kishin da yake ji. Yana kallon sa har ina ya ce serving ɗin shi. Ta miƙa mishi plate ɗin tana murmushi, sannan ta juyo kujerar da ke fuskantar shi ta zauna ta serving ɗin kanta, sannan ta fara ci. Da alamu ta manta da mijin nata. Sai abincin da take ci suna hira ita da Musa har da dariya. Sai kuma ganin abin na shirin yi mashi katutu ya sa ya miƙe a hankali nufa corridor ya shige bedroom ɗin shi kai tsaye, ya haye saman bed ɗin shi ya rubuta ciki. Yau fa ana kishi sayar da Musa. Musa da yana sun ma manta da shi da hirar su suke. Sai da suka kammala kan abincin su, sannan suka tattara sauran kayan suka kai kicin. Suka wanke a tare, sannan suka dawo falo suka zauna. Musa ya saka musu wani horror film suna kalla. Suna haka zai ya fito cikin corridor sanye da wando three-quarter baki da T-shirt Purple. Zama yana sanye da bakin glass ɗin shi. A hankali ya sako cikin falon ciki da izza. Kai a sunkuye har sai da ya ƙaraso sofar da Musa ke zaune. Ya zauna shi ma yana kallon TV ɗin. Jim kaɗan da zaman shi Musa ya tashi ya ce mai Inaya sai da safe, shi zai shiga barci. Da kyau ta amsa mashi, sannan juya ya shiga korido ya wuce bedroom ɗin shi. Ya bar ta ne ita da Zaid. Haka suka ci gaba da kallon fim ɗin a tare sai da aka kawo wajen wata scan mai ban tsoro. Da ƙarfi yana ta saki wata ƙara ta tashi ta ruga da gudu ta shige cikin jikin Zaid. Ta ƙane shi tana sakin ƙara. Da gudu Musa ya fito daga cikin bedroom ɗin shi. Yana sanye da jallabiya fara ya ƙaraso wajen yana tambayar lafiya. Cak ya tsaya ya zuba musu idanu. Ta sakin wani kyakkyawan murmushi. Da gudu ya koma bedroom ɗin shi ya ɗauko wayar shi ya dawo ya ɗauke su hoto sannan ya koma wai shi ɗaki. Ina ya kuma ko fitowar Musa ba ta ji ba. Tana zaune saman cinyar Zaid. Ta ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Ta dumƙe idanunta da ƙarfi. Ta ƙanƙame shi da ƙarfi da kyau. Kamar wadda aka ce za a ƙwace mata shi. Shi kuma bawan Allah zai ya biya yi suman zaune dan babu wata mace da ta taɓa zama kan cinyoyin shi har ta rungume shi haka. Kawai sai jin shi ya yi cikin wani bakon yanayi. Kawai ya tsaya zuba masa ido ta cikin glass ɗin shi. Ɗan lumshe irin shi ya ɗaga kanshi sama ya sauke nauyin ajiyar zuciya har sai da ina ta buɗe idanuwanta. Jin ya sauke ajiyar zuciya ba shiri ta ji ya miƙe tsaye da ita a jikin shi. Ya sa hannun shi ya ɗauke ta tak kamar bebi. Ya juya ya fara takawa nufi korido ya wuce kai tsaye bedroom ɗin shi. Bai da ta ko ina sai bed ɗin shi. Ya kwantar da ita a kai ya juya ya miƙe ya juya zai bar ɗakin. Taku ɗaya ya yi ya ji ta riƙo hannun shi sake kuka ta ce, "Don Allah ya yi kar ka tafi. Wallahi ina jin tsoro, ba zan iya kwana ni kaɗai ba," ta faɗa cikin kuka. Dan lumshe irin shi cikin zuciyar shi ya ce, "Kai diya, na hankalinka yake da zaka saka masa horofin yanzu ga shi kayan min." Ya kai ƙarshe yana ɗan ƙaramin tsaki ya buɗe irin shi ba dan ya so ba ya koma ya zauna saman gadon ya jingina bayan shi a bayan gadon ya lumshe idanuwan shi. Na kuma tana ganin ya dawo ya zauna ta saki murmushi ta kwanta ta zuba masa ido sai kallon shi take yi. Sannu sannu har barci ya ɗauke ta. Jin ta fara sauke numfashi a hankali a hankali ya sa ya jiyo yana kallon ta. Wannan ya ƙaramar abu mai ita ce matata. Ban ma san dalilin da ya sa na yarda da auren ba. Gashi yanzu ana son a dawo min matsala. Kai da sake wallahi, ya faɗa a cikin zuciyar shi yana sakin ɗan ƙaramin tsaki ya kauda kan shi gefe. Ya ɗan jima a haka kafin ya sauko da fararen ƙafafuwan shi ƙasa sannan ya miƙe tsaye fara takawa fice ɗakin. Ɗakin Musa ya shiga fitar da shi yana kwance da ciki saman gadon shi daga shi sai shirt ɗin singlet. Takowa ya ci gaba da ya ƙaraso bakin gadon ya zauna ya cire bakin glass ɗin shi ajiye saman bedside drawer na ya ƙarasa hayewa gadon ya kwanta. Yana kwantawa Musa ya farka tsorace yana faɗi, "Waye ne?" Yana gama faɗin haka idanun suka sauka kan na zai ke kwance a gefen shi. Ya ɗora hannun shi saman kan sai kuma saman cikin shi ya lumshe idon shi. Tsaki Musa ya ja kafin ya miƙe zaune. A harare zai da yake, "Kai malami, kuma kake yi min ana? Da Allah tashi ka fita ka koma ɗakin ka," ya faɗa yana nuna mishi ƙofar ɗaki. Ko buɗe ido zai bai ba balle ya bashi amsa. Dan yana shirin ɓata mashi rai ya samu Musa juyawa ya tashi ya sauke fararen ƙafafuwan shi ƙasa ya ce, "Shi kenan, kwanta a nan, ni zan je na kwanta tare da bebi na, sai da safe." Ya kai ƙarshe yana miƙewa tsaye ya nufi hanyar fita ɗakin. Har ya kai bakin ƙofar ɗakin ya ji an shaƙo shi ta baya da ƙarfi aka ja shi gefe. Ya ji ya faɗi ƙasa ta a 100,000 ya ɗago kai ya kalli Zaid ke tsaye a gaban yana shirin magana. Yana shirin magana ya juya ya koma saman bed ɗin ya haye ya kwanta kamar daga farko yadda Musa ya bar shi. An bar Musa zube a ƙasa. Saɓa baki Musa ya yi kafin ya yana ƙoƙarin tashi. Yake faɗin, "Amma Amir, ka cika ɗan rena hankali. Zarin na ce zan je na kwana da bebi na shine za ka man haka? Ina ruwan ka?" Ya kai ƙarshe yana ƙarasowa bakin gadon ya zauna. Zuba ma ya juya ma Zaid baya. Ya ɗora hannun shi ɗaya saman bayan shi yana shafawa a hankali, ko in ce saman wuyan shi yana shafawa a hankali. Ba ƙarya Zaid ya damƙe shi da ƙarfi ba tare da ya buɗe ran shi ba ya ce, "Jiya wai me yasa kake yawan takura min ne haka?" Ba tare da ya juya ba ya ce, "Ni ban takura maka ba, kai ne ka takura min. Ina cikin bacci na mai daɗi ina mafarki malami ya bani auren bebi na, in ne ka zo ka tashe ni. Na ga kai ma kana da ɗakin ka, me yasa ba za ka je can ka kwana ba? Shikenan, tunda ba za ka iya kwana a can ba, ni zan koma a can na kwana. Dan ni ba zan kwana da ƙato ba." Buɗe irin shi zai da ya kalli Musa kafin ya ce, "Amma fa ka san akan matata kake wannan magana? Amma fa ka san matata ce kake wannan magana?"
Shine abin da ya juyawa. Musa ya kalle shi cikin ido ya ce, "Eh, na sani akan matarka, matar da baka so, akan ta nake magana. Kuma gobe sai na ji na faɗa malam ba son ta kake ba, ya matsa maka sai ka sake ta na aure ta." Yana gama faɗar haka yadda ya ida haihuwa kan gadon ya kwanta, ya juya wa Zaid baya. Zaid kuma yana kallon shi har sai da ya kwanta, sannan ya jiya, "In har kana son ta, me yasa tun farko baka nemi auren ta ba, sai da ka bari lokaci ya ƙure?" Juya Musa ya suna fuskantar juna ya ce, "Ai yanzu ma lokaci bai ƙure ba. Na ga ai matar ka matata ce, kaga ai lokaci bai ƙure. Kai fa karatun Qur'ani," Zaid ya faɗa yana kallon shi. "Na ce ma ka kai karatun Alqur'ani, ka sani sarai ne ake nufi da aure, ka kuma san halin da wannan yarinyar take ciki. Yarinyar tana da yarda a kanka, ba ciyar da ita da tufatar da ita kaɗai ya rataya a kanka ba, tana buƙatar ka a kusa da ita. You know she is too young. Duka shekarunta ba za su wuce 15 ba aka aura maka ita, har yanzu fa da kurciya a tattare da ita. Amma ba ka gani zai yanzu wajen 2 weeks da ta dawo gidan nan da zama, amma ko sau ɗaya ba ta taɓa buɗe baki ta faɗa masa kalma ɗaya ba wanda za ta sa ta ji daɗi zama a cikin gidan nan. Shin ka san wani abu? Zai na tambaye ta dalilin ni take son ka haka har sai da ta aure ka, da ƙarancin shekarunta da za ta tsaya ta more rayuwarka ba? Ce mun ta yi ta fi ta more rayuwarta cikin gidan mijinta, ko da ba ka iya ganin ta, ko ta ma magana, ko da za ta ma magana ba za ka amsa mata ba. Tana jin daɗin zama da kai a haka. Ta ce min tun kafin ta san asalin me so take fama da soyayyarka a cikin zuciyarta. Ta tambayi kanta so adadin dalilin ne take son ka, amma kowane lokaci zuciyarta amsa ɗaya take bata. Shin ka san me ce wannan amsa? Ta kai ƙarshe yana ɗaga masa gyara. Girgiza masa kai zai da yayi alamun a'a. Murmushi kaɗan Musa ya yi kafin ya ce, "Kaddara ta ce kamuwa da soyayyarka. Ta kamu da soyayyar wanda baya ganin ta ba zai iya, okay, ya wanda baya ganin ta, balantana shi ma ya kamu da sonta saboda kyawunta. Haka kuma ta amshi kaddarar ta hannu biyu. Na tambaye ka, lokacin da kake Amir Naufal, mata nawa ne ba su tunkare ka da kalmar so ba? Ɗayan sarakuna nawa ne cikin gari suka nemi ka da so? Mata nawa ne? Mata nawa bila adadin? Babu matan da ba su kawo maka kansu ba akan kaso saboda dukiya da tarin mulkin da Allah ya maka. Amma yanzu duba ka gani inda rayuwa ta kawo ka tun shigowar mu Najeriya. Ban gama san da ta zo ta buɗe baki kace tana son ka ba, sai wannan yarinyar da ko wuta kace ta faɗa za ta faɗa saboda irin son da take maka, duk da bata san ko kai waye ba, kuma bata san asalin ka ba. Arewar zance kallon kurma da makaho take maka, amma a haka take son ka. Haka tunani kai ma taka kaddarar ce zaka ta haɗa ka da ita. Baka tunanin kashe ka da aka yi ƙoƙarin yi cikin masarauta har ka tsiro nan Najeriya don ku haɗu ba ne kai da ita? Wallahi a ko rantsuwa ne ba ni ko ka fara, babu ranar da yarinyar nan za ta daina son ka. Tsakaninta da Allah har zuciyarta take son ka, da zuciya ɗaya kuma take son ka." Yana gama faɗar haka ya juya ba zai baya lumshe idanuwan shi, zai kuma ya zuba mashi ido. Ga tun da ya fara magana yake kallon shi har sai ya ida ya juya ya bashi baya. Duk jikin shi ya ga ya mutu tun abin da Musa ya faɗa mashi, sai juya kalmomin shi yake yi cikin rai. Sannan sannan har bacci ya ɗauke shi yana wannan tunani. Washe gari ina misalin ƙarfe 6 na safe ta farka daga baccinta, sai duk wasu ayyukan gidan, ta shirya musu breakfast. Na ta kuma bedroom ɗin zai ta yi wanka, ta shirya cikin uniform ɗinta. Kafin misalin 7 bar gidan ba tare da ta nemi kowa ba bare ka gaishe da su. Bayan ta baro gidan, kai tsaye college ta wuce, ko gidansu ba ta biya ba wajen Nasirin, dan har yanzu tana fushi da ita. Haka ta isa school ita kaɗai, ta wuce class ɗin. Ko lokacin breakfast ba ta fito ba, tana cikin class har sai da suka kammala. Lokacin tashin sai sannan suka fito, wance sannan ta fito, ba ta nemi Nasirin ba, ta kama hanyar gida. A hankali take tafiyar ta saman titi ita kaɗai, kun koyar da kanta. Ana haka ta jiyo muryar Nasirin tana kiranta. Sare ta ji ta, amma ta ƙi tsayawa, ta ci gaba da tafiyarta. So alhamdulillah, za mu tsaya a nan, sai gobe insha Allah za mu ci gaba. Muna godiya yan uwa, muna godiya sosai. Na gode sosai, na gode sosai, na gode. Kuma na ga karamci, na ga yadda ake ta turawa a sauran group group. Na gode sosai, Allah ya bar mu tare yan uwana. Na gode sosai, ina ma kowa fatan alkhairi. Ina ƙara gode maku da kuka je kuka dina har channel ɗina, kuka yi subscribing ɗina.
Na gode sosai, na gode, na gode. Kar ku manta sunan tashar tamu Asral TV. Na gode sosai. Ɗan uwanku Asral ne. Kar ku manta ga number waya domin shiga group ko kuma ba mu shawarwari ko kuma abin da dai ya shafi harkar littafin nan da muke karantawa. Ga number da za ku yi magana da ni ta WhatsApp ko kuma ku tura min text, amma dan Allah ban da kira 09135641310. Na gode.